تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذ قال موسى لأهله إني آنست نارا سآتيكم منها بخبر أو آتيكم بشهاب قبس لعلكم تصطلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها وكل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني في الله, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 7 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1434. Lissafin Nasara yau 16 ga watan 7 shekara ta 2013. Kamin mu fara karatu akwai 'yan uwa da suka rubuto tambayoyi. Wannan dan uwa yake cewa yana sana'a ta sai da littattafai a kasuwa da kasakasai, to sukan sa kasin na karatun Alkur'ani mai girma a lasifika yana tashi. To kuma sai ga aya ta ce wato wa iza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Yace to ya za su yi su da suke sa kaset a lasifika a kasuwa? Yadda za su yi shine su daina. Ba za ka kunna wa mutane ƙur'ani ba sai suna yanayin da za su iya saurarawa, saboda doka ta ce in ana karanta ƙur'ani dole a yi me? A yi shiru a saurara. Ba za ka samu mutane suna harkokinsu ka ƙaƙaba musu karatun ƙur'ani ka ce dole su yi shiru su bar abin da suke yi ba, ko kuma su ci gaba da surutu ya zama an saba wannan ƙa'ida. Wannan abu ne da yake da muhimmanci sosai da ya kamata 'yan uwa a lura da shi kuma a ainihin wato kiyaye. Sai wannan 'yar uwa ta ce ita idan tana shayarwa ba ta jinin haila. To wannan karon kuma gaya tana shayarwa kuma sai wato jinin hailan ya rinka zuwa mata, kuma yana zuwa yana ɗaukewa, kwana biyu ya ɗauke, ta rasa ya za ta yi ta yi ibada. To farko dai shi jinin haila ba sharɗi ne dole in kina shayarwa ba zai zo ba.
Wasu mata idan suna shayarwa jinin yakan zo, wasu in suna shayarwa ba zai zo ba, yana canjawa. Wata da in tana shayarwa baya zuwa, wata shayarwar kuma sai ya zo. Wata kuma da in tana shayarwa yana zuwa, wani lokaci kuma in ta zo wajen shayarwan sai ya zama baya zuwa. Ba abu ne wanda yake permanent ba, dama yana caccanjawa. Saboda haka duk sanda jini ya zo miki a irin wannan yanayi, wato ƙa'idoji na jinin haila shine zaki amfani da su. Ya ƙa'idoji na jinin haila yake? Tunda har an yi maganan makin sha haihuwa, alama ce da take nuna ba yau kika fara yin jinin hailan ba. To tunda ba yau kika fara yin jinin hailan ba, abu guda biyu za a yi la'akari da su. Abu na farko, ke mumayyaza ce wacce kina iya bambanta tsakanin jinin haila da wanda ba na haila ba ta hanyar kalarsa ko ƙarninsa. Idan za ki iya bambanta tsakanin wannan guda biyu, to sai ki amfani da iliminki. Idan jinin da kika tabbatar na haila ne ya zo, sai ki ɗauke shi jinin haila. Wanda kuma kika ga launinsa ya saba da jinin haila da kika sani, ko ƙarninsa ya saba da jinin haila da kika sani, sai ki ɗauke shi jini ne na istihada, ki wanka, ki sallah, ki ci gaba da azumi da ibada. Idan ko ba za ki iya bambanta jinin haila da wanda ba na haila ba, to abin da za ki sai ki dawo ki waiwaya ki ga cewa haila ki da kika saba yi kwana nawa take zuwa miki. Idan haila da kika saba yi tana zuwa miki kwana 6, to yanzu ya zo kwana 2 ya ɗauke, ya zo ya ɗauke. Duk sanda ya ɗauke za ki wanka ki ci gaba da ibada, in ya dawo ki aje ibada. Kwanakin da ya zo su za ki tsatsamo ki tara. Idan kika ga sun kai kwana 6, yanzu kwanakin ki na haila sun yi me? Sun cika. To idan bai ɗauke ba sai ki ƙara kwanaki guda 3, yanzu ya zama kwana nawa? Kwana 9. Idan haila wannan jinin ya sake zuwa miki cikin kwanaki guda uku kika tara suka kai kwana 9, ko ya ɗauke ko bai ɗauke ba, za ki wanka ki ci gaba da ibada a wannan watan, sai ki jira zuwa wata na gaba. Ina fata an fahimci wannan. To wata na gaba idan ya zo akan kwana 9 za ki gina, ba za ki maganan ƙarawa ba sai idan ya wuce kwana 9, sannan jinin bai yi me ba, bai ɗauke ba, a lokacin ne za ki ƙara kwana 3. Saboda haka wannan ƙa'ida ta jinin haila ita ce wacce za ki ci gaba da yin amfani da ita. Saboda haka babu dalilin da zai zama jinin ya hana ki yin ibada. Ina fata an fahimci wannan. Wannan kuma take cewa akramakallah, ina da kishiya, muna tare da mijina, ita ba ta da ɗa ko guda ɗaya. Ta ce ni kuma wato ina da yara wato masu dama, amma idan ya tashi siyo sabulu sai ya siyo ƙwara 2 tallintal, ya ba kishiya ta ɗaya, ni kuma da yara na ya ba mu ɗaya. In na ce to ai ba zai ishe mu ba, sai ya ce musulunci ya wajabta masa ya adalci, ya ba waccan ɗaya, ita ma ya ba ta ɗaya. Ta ce to wannan shine adalcin da musulunci ya ce a yi? Ba shine adalcin da musulunci ya ce a yi ba. Yadda ya ɗauki ƙwara ɗaya ya bata, ke ya baki ƙwara ɗaya, a nan gurin ya yi mai, ya yi daidai, ya yi adalci. To sai a dawo kuma su yara a lissafa su a ga sabulu su kuma guda nawa zai ishe su. Abin da zai ishe su sai ya kawo shi kuma wannan nawa ne ne? Na yara ne. Yadda ake yi kenan. Ba ke da yaranki ya haɗa ku a sabulu ɗaya, ita ita kaɗai ya bata sabulu ɗaya ce ya yi adalci ba. Wannan ba adalci sunan shi ba, wato sunan shi rashin adalci. Ina fata an fahimci wannan. Wannan take cewa meye hukuncin matar da take wulakanta mahaifiyar mijinta, kuma shi mijin yana kallo ba zai iya ɗaukan wani mataki ba? To lalle wannan mijin yana da matsala, in dai har matarsa za ta wulakanta mahaifiyarsa kuma bai ɗauki matakin da ya kamata ba. Duk mutumin da ya fifita matarsa akan mahaifiyarsa, to wannan mutumin yana cikin hatsari ƙwarai da gaske, da wuya ya cika da kalmar shahada a ƙarshen rayuwarsa. In ba a sa'a ba kuma wannan sai ya zame masa sanadiyar tafiya wuta. Allah ka gafarta mana. Ita dai matar bata kyauta ba. Mahaifiyar mijinki dole ki riƙe ta da kyautatawa kamar yadda za ki riƙe mahaifiyarki. Idan kika cutar da ita akwai shari'a a gaban Allah ranar tashin alkiyama. Shi ko miji in ya sani bai ɗauki mataki ba, to shi ma ya shiga cikin laifin. Allah ka gafarta mana baki ɗaya. Allah rama, ban sani ba ko zaka tuna mana inda muka kwana.
إذ قال موسى لأهله إني آنست نارا سآتيكم منها سآتيكم منها بخبر أو آتيكم بشهاب قبس لعلكم تصطلون.
Idan mun tuna, Fir'auna ya ɗauki matakin kashe Annabi Musa alaihi salam, wanda ya sa Annabi Musa ya hijira ya koma garin Madiyana. A can garin Madiyana Annabi Musa a can yawo aure ko? Bayan yawo aure a garin Madiyana, to yanzu ya ɗauko amarya za su taho Masar. Domin in ba ku manta ba, iyayensa suna ina? Iyaye duka suna Masar. Annabi Musa ya kamo hanya tare da amarya, ga dare ya musu kuma sai suka ɓata hanya. Sannan ga ya ana tsananin sanyi a wannan lokaci. Annabi Musa manya-manyan matsaloli guda biyu sun taru a gare shi. Matsala ta farko, sanyi mai tsanani, ya rasa inda zai sa kansa tare da iyalinsa a cikin daji. Matsala ta biyu kuma ya ɓata hanya, bai san gabar ba balle yamma, balle ta ina zai bi ya koma kan hanya. Yana cikin wannan hali sai Allah ya masa gaman katar. A cikin dajin sai ya hangi wata wuta wacce aka hura ta. Wannan wuta tana ci ta kankama. To shine Annabi Musa yake magana da matarsa. Allah maɗaukin sarki ce iz qala Musa li ahlihi, yayin da Annabi Musa ya ainihin faɗa wa iyalinsa. Wace ce iyalinsa? Ita ce matarsa wacce ya taho tare da ita. Da wannan ne malamai suka ce ko mata ɗaya kake da ita ya halatta a ce maka ya iyali, duk da cewa mata ce ƙwara ɗaya tallin tal kamar idon Vespa, ita kaɗai kake da ita. Amma duk da haka za a iya cewa me? Ya halatta a ce maka ya iyali, domin ga Annabi Musa daga shi sai matarsa, amma sai aka ce izqala Musa li ahlihi, yayin da Annabi Musa ya faɗa wa iyalinsa sai ya ce mata inni anastu nara, lalle ni na hangi wuta. In an ce anastu, hange, ka hango wani abu, abun sanadiyar hangensa ka samu natsuwa. Irin wannan hange shi ake cewa me? Inni anastu. Domin yana cikin tsananin sanyi, ya bata hanya, sai ya hangi wuta tana ci. Ai hangen wannan wutan zai dan bashi natsuwa. Ya san ya je wurin da ba za a rasa mutum a wurin ba, don wuta ba ta hura kanta. In an samu wanda ya hura wutar ya yi bayanin yadda za a yi. Idan ma ba a samu wanda ya hura wutar ba, ya hura wutar ya yi gaba, akalla dai zai dan ɗebo wutar a zo a ji ɗumi. An samu sauƙi ko ba a samu sauƙi ba? Shi yasa ya ce inni anastu nara, sai ya ce me? Sa'atikum min habi khabarin, ku jira ni zan je wajen wutar, da sannu zan zo muku da labari daga wajen wutar. Wani irin labari ne zai zo musu da su? Zai zo wa matar tasa da shi, zai zo wa matarsa da labarin hanya ta inda za a bi. Yana ga in ya je wajen wannan wuta ba zai rasa mutane a wurin da zai samu ƙarin bayani ba. Aw atikum bi shihabin qabasin, aw atikum bi shihabin, ko kuma in zo muku da bakin wuta. Bakin wuta shine ake cewa Shihab, wato wani itace wanda ya fara ci da wuta ko amma bai cinye duka ba, wanda za a iya ɗauka shi daga wani wuri zuwa wani wuri. Qabasin, malamai suka ce bi shihabin qabasin, ai bi shihabin min qabasin. Abinda ake cewa qabasin shine wuta wacce aka ɗosano daga asalinta. Kaga idan ka je da itace yadda mata suke yi, idan an ɗora murhun miya za a yi abinci da safe a gida, miya suke fara ɗorawa domin ita tafi ɗaukar lokaci. To idan ta zo ta ɗora tukunyar tuwo, maimakon sai ta sake sa ashana an yi asara ashana, sai ta ɗan ɗebi wata ciyawa sai ta ɗosano wuta daga ina? Daga wannan murhun zuwa wannan murhun. To wannan wuta da aka ɗosano ita ake cewa me? Ita ake cewa ƙabasin. Ina fata an fahimci wannan. Shine aw atikum bi shihabin qabasin la'allakum tasdalun, wato domin ku samu daman jin ɗumi. Wato shine ake nufi da tasdalun, yadda za mu zo a ɗan hura a ji ɗumi mu samu sauƙin wannan sanyi da ake ciki. Wannan shine halin da annabin Allah ya samu kansa a tsakar daji. To yaya kai alarama?
فلما جاءها نودي أن بورك من في النار ومن حولها. نودي أن بورك من في النار ومن حولها وسبحان الله رب العالمين.
To yanzu Annabi Musa ya ban matarsa, shi kuma ya kama hanya. Ya kama hanya ya je inda wannan wuta take ci. Yana zuwa ya samu ga wuta tana ci. Malamai suka ce ya samu bishiya ne tana ci da wuta. Ga wutar tana ci balbal.
Amma kuma bishiyar ga ganyenta kore, ita bishiyar ba ta ƙonewa. Wannan ya sa ya shiga taitayinsa, ba irin tsarin da ya saba gani kenan idan wuta tana ci ba. Annabi Musa ya tsaya wajen wannan wuta yana kallon ikon Allah. A daidai wannan lokacin ne nudiya, sai aka kira Annabi Musa. Menene aka faɗa wa Annabi Musa da aka kira shi? An burika man finnari wa man haulaha. Wato sai aka ce masa Allah ya yi albarka ga wanda ke cikin wannan wuta da kuma wanda ke gefenta. Me ake nufi da wanda ke cikin wannan wuta da wanda ke gefenta? Waye a cikin wuta, waye a gefenta? Ina fata an fahimci wannan. Malamai sun yi maganganu kaman guda uku. Magana ta farko suka ce wanda ke cikin wannan wuta shine Annabi Musa. Ba wai ana nufin Annabi Musa a cikin wutar yake ba, a'a, fi makanin nari, yana wurin da wutar take. Ina fata an fahimci wannan. Domin gashi wurin da wutar take, to shi yasa sai aka ce yana cikin me? Yana cikin wutar. Saboda haka Allah ya masa albarka a matsayinsa na annabin Allah. Wane ne wa man haulaha? Shine mutanen da ke zaune a ariyar da wutar take, wato su ne mutanen Sham. Wato wannan wuta da take ci a ariyar su take, su ma Allah madaukin sarki ya yi musu albarka, saboda ƙasar su ƙasa ce da Allah ya annabawa da yawa, annabawa da yawa suka mutu aka binne su a wannan wuri. Wannan shine fassara ta farko da malamai suka yi wa burika man finnari wa man haulaha. Fassara ta biyu da malamai suka ce a burika man finnari, wanda aka ce yana cikin wuta wanda Allah ya masa albarka shine Annabi Musa, saboda gashi a tsaye a wurin da wutar take. Wa man haulaha kuma su ne mala'iku da suke wurin. Akwai mala'iku a wurin kewaye da Annabi Musa, to su ma wayannan mala'iku Allah ya musu albarka. Ina fata an gane wannan. Magana ta uku da malamai suka yi akan ayar shine burika man finnari, wato wannan haske na wuta ba haske ne na wuta ba, haske ne na Ubangiji. Ina fata an fahimci wannan. Saboda hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah ta'ala la yanamu wa la yanbaghi an yanam. Allah baya bacci, sannan bai ma dacewa a gare shi ya bacci. Da Allah zai yi bacci na sekon ɗaya, da saman bakwai da ƙasan bakwai da duniya za su ruguje gaba ɗaya. Inda a ce Ubangiji zai yi bacci na sekon ɗaya ba minti ɗaya ba. To saboda haka Allah baya bacci, ba zai ma yiwu Allah madaukin sarki ya bacci ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana kaiwa Allah ayyukan da bayi suka yi da rana kamin dare, akan kuma kaiwa Allah ayyukan da bayi suka yi da daddare kamin rana. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hijabuhu min nur, shi Ubangiji hijabinsa da haske ne. Da a ce zai yaye haskensa, da ya kona duk abin da idanu zai iya riska. Sai suka ce to wannan haske da ke ga wannan wuta haske ne na Ubangiji. Saboda haka da aka ce buri kaman finnari, ba wai ana nufin wato Ubangiji yana cikin wutar ba, hasken haske ne daga Ubangiji. Saboda haka Allah ya sa wa kansa albarka da kansa. Wa man haulaha kuma shine Annabi Musa wanda yake gefen wannan wuta. Wannan shine maganganu guda uku da maluma suka yi. Sai Allah madaukin sarki ya ce wa subhanallahi, tsarki ya tabbata ga Allah rabbil alamin, ubangijin talikai. Sai Allah madaukin sarki ya ce mai a gaba larama.
يا موسى إنه أنا الله العزيز الحكيم.
Annabi Musa ya ji an kira shi ana magana da shi, bai san waye kira shi ba. Wato kama Annabi Musa ya yi tambaya, wa ke kira na, da wa nake magana? Sai Allah ya ce masa ya Musa, ya kai Musa, innahu, yadda lamarin yake, ana, ni da nake magana da kai ni ne Allahu, wato ni ne Allah madaukin sarki Ubangiji. Innahu ana Allahul azizul Hakim. Lalle ni da nake magana da kai ɗin nan, in ji Allah, ni ne Allah wato mabuwayi sannan mai hikima. Wato Annabi Musa magana ta girma sosai. Yana magana da wa kenan kai tsaye? Yana magana da Allah madaukakin sarki kai tsaye. Shi Annabi Musa yana daga cikin darajar da Allah ya bashi da matsayi da Allah ya bashi, yakan yi magana da Allah ba tare da wasiɗa ta mala'ika ba. Wato kai tsaye yake magana da wa? Yake magana da Allah madaukin sarki. Shi yasa ya ce masa ya Musa innahu ana Allahul azizul Hakim. Da wannan ne yasa Ahlus sunna aqida su shine Allah madaukin sarki yana me? Yana magana. Yan bid'a su ba su yadda Allah madaukin sarki yana magana ba. In ka ce musu to Allah ya ce wa kallama Allahu Musa takalima, sai su ce a'a, wai an bata wasalin yadda kalmar take, wa kallama Allah Musa takalima.
Wato ba Allah ne ya magana da Annabi Musa ba, shi Annabi Musa ne ya magana da wa? Shi ne ya magana da Allah. Sai su mai da Allah ya koma maf'ulun bihi, shi kuma Musa ya koma shine mai? Shine fa'ili. To inda tsotsai ya hau kansu shine shi Qur'ani ba masa cuwa-cuwa. Duk yadda kai cuwa-cuwa a Qur'ani sai an samu inda ya tona maka asiri. To sai aka samu ta aya, sai Allah ya ce walamma ja'a Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu.
ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك.
Qala lan tarani.
قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني.
Na'am.
فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا.
Falamma afaqa.
فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين.
Allah madaukin sarki ya ce walamma ja'a Musa limiqatina, yayin da Annabi Musa ya zo miƙatinmu, wato ya zo inda yake magana da Allah madaukin sarki, wa kallamahu rabbuhu. Can an ce wa kallama Allah Musa taklima, shi yasa suka samu daman bata larabcin, suka ce wa kallama Allah Musa taklima. To nan gurin sai Allah ya ce wa kallamahu rabbuhu. To nan kuma ga yadda za a iya cuwa-cuwa a bata maganar, ba yadda cuwa-cuwa za ta shiga nan. Wato wa kallamahu rabbuhu, sai ubangijin sai me? Sai ya magana da Annabi Musa. Da Annabi Musa ya ji daɗin magana da Allah, yau gashi yana magana da Allah, sai ga akwai bukatan ya dan wuce wannan matsayin. Kala sai ya ce rabbi ya Ubangiji arini anzuru ilaika, tun da gashi ina magana da kai, ka nuna min mana yadda zan ganka in ga zatin ka ya Allah. Annabi Musa ya sha tafi ƙarfin cikin shi. Kala sai Allah ya ce masa lan tarani, ba za ka taba gani na ba a duniya, ba a gani na a duniya ya kai Musa. Walakin inzur ila jabali, amma ga wannan dutsen, ka kalli dutsen, hasken Ubangiji zai sauka kaɗan akan dutsen. Fa in istaqarra makanahu, kaga dai dutse ya fi ka kwari, in dutsen ya ci gaba da tsayuwa inda yake, hasken Ubangiji kaɗan ya sauka akan dutsen, dutsen ya ci gaba da zama dutse, to fa saufa tarani, da sannu zaka gani. Annabi Musa yanzu zai kurawa ina ido? Zai kurawa dutse ido. Yanzu ga nan ya zura ido yana kallon dutse. Sai Allah madaukin sarki ce falamma tajalla rabbuhu lil jabali, yayin da hasken Allah yayi tajalli akan wannan dutse, hasken dan kaɗan, malamai suka ce qadarul anmula, wato dan kaɗan da bai wuce kaman gaban yatsa ba, ya sauka akan dutsen, ja'alahu daka, nan take dutsen zaka ɗauka nakiya aka sa masa, dutsen ya rugurguje ya tarwatse ya watse a wannan lokaci. Wa karra Musa sa'iqa, to dutse ma ya farfashe, to Annabi Musa da ke kusa da dutsen fa, shi kuma nan take sai ya faɗi a some a wannan lokaci. Falamma afaka, yayin da Annabi Musa ya farfado daga wannan doguwar suma da yayi, buɗe bakin shi ƙala sai ya ce subhanaka, tsarki ya tabbata a gare ka ya Allah, lalle ido ba zai iya ganin ka ba a nan duniya. Sai ya ce tubutu ilaika, na tuba zuwa gare ka ya Allah, da hannai karambani nace ina so in ganka a nan duniya. Wa ana awwalul mu'minin, ni ne farkon mai imani cewa idan dan adam a nan duniya ba ta isa ta ganka ba ya Allah. To amma yanzu haka akwai malaman bid'a da ke ƙarya su ma suna ganin Allah. Kawai dan amurewa yana ganin Allah. Da tun ana ƙaryar ana ganin annabi, yanzu Allah ma ana ƙaryar ana ganin shi. Na gaya muku wani malami a nan Kano fa, ba wani wuri da nisa ba. Kawai ɗalibansa sun zo da safe sun same shi ya gama cin ɗumamen shi. Kawai shi kenan yana zuwa, suna zuwa, kawai ya kalle su ya ce ba ga irin ta ba, ba ku da rabo, ba ku da rabo, ba ku da rabo. Suka ce Allah gafarta malama, mu gane ba mu da rabo ba. Ya ce kun ga abincin da na gama ci? Suka ce, ya ce tare da sayyidina ya Rasulullahi muka ci abinci. Ya ce na ɗauko abincin daga cikin gida zan zauna in ci, kawai sai ga annabi ya zo. Da na hange shi da zan je wajensa, sai ya ce a'a, in zauna inda nake, shi zai zo mu ci tare. Kaga ma fi annabin matsayi kenan. Ya ce da kun zo da wuri da kun ci abinci da annabi yau. To amma tun da kun makara ku je ku suɗe kwaɗan samu tabarruki. Kawai suka je suka rinka kokuwa da kwano. Kawai wani kazami wanda baya brush ya ci abinci ya rage, kawai sun je suna faman kokuwa da ragowarsa. Allah ka gafarta mana. Allah ya ce ya kai Musa, ni da kake magana da ni, ni ne Allah wato mabuwayi mai hikima, da Allah kake magana. To me aka gaya masa a wannan lokaci Allah rama?
وألق عصاك فلما رآها تهتز كأنها جان ولى مدبرا ولم يعقب. يا موسى لا تخف إني لا يخاف لدي المرسلون.
Sai Allah madaukin sarki ya ce da Annabi Musa wa alqi asak, ya kai Musa, wannan sandar da take hannunka jefar da ita, inji Allah madaukin sarki. Me Annabi Musa zai yi da sandarsa? Ya jefar da ita. Ana faɗa wa Annabi Musa wannan magana. Annabi Musa kun san dama makiyayi ne, yawancin makiyaya ba su cika suna yawan yawo da sanda, to saboda haka yana riƙe da sanda a wannan lokaci. Aka ce masa wa alqi asak, jefar da wannan sandar taka. Yana jefar da wannan sanda, falamma ra'aha tahtazzu, yayin da ya ga wannan sanda wato tana zabura, ina fata an fahimci wannan, shine tahtazzu ka annaha janu, kai ka ce ita wannan sanda wato macijiya ce. In aka ce jan wato alhayyatu sagira, wato sari'atul haraka, wato karaman macijiya wacce take wutsul wutsul da gaggawa, ina fata an gane wannan, tana motsi da tsalle da sauri. To haka sandar ta koma ta rikide a daidai wannan lokaci. Annabi Musa ya jefar da sanda, sanda ta rikide macijiya, kuma macijiyar mai tsalle da sauri. A wannan lokaci Annabi Musa sai ya tsorita, walla mudbiran, Annabi Musa sai ya juya da gudu a wannan lokaci. Walam yu'aqib, ko waiwaiwa bai yi ba, balantana ga wani hali sandar take ciki. To amma me ya faru? Sai Allah ya ce masa ya Musa, ya kai Musa,
la takhaf,
la takhaf, kada ka ji tsoro, inni la yakhafu ladayya al-mursalun, lalle ni annabawa na, yan aika na, manzanni na ba sa jin tsoro in suna gabana, saboda haka kada ka ji tsoro ya kai Annabi Musa. Kun ga a wannan aya ta nuna mana Annabi Musa ya ji me?
Tsoro.
Ya ji tsoro, har Allah ya ce masa la takhaf. Irin wannan tsoro da Annabi Musa ya ji shi ake cewa khawfu tabi'a, tsoro na ɗabi'a wanda yake shi halal ne a wajen malaman aqida. Ina fata an fahimci wannan. Yanzu taron mun nan gurin da wani katon maciji zai dirko a ciki, ai kaga duk wanda ya ga dai abin ya zama abin nan, in ya fita da gudu sai da Allah ya, ko wata kura ta faɗo babu takunkumi, kaga sai da Allah ya. An gane wannan? Wani burkin farko zai taka a dubeli. Ya yi laifi? Bai yi laifi ba, saboda wani abu ne da a ɗabi'ance, a ɗabi'a ta ɗan adam yakan ji me? Yakan ji tsoronsa. Irin wannan tsoron halal ne, ba haramun ba ne a wajen malaman tauhidi. Shi ake cewa me? Khawfu tabi'a. Akwai tsoro da ake cewa khawfu shaitan, shi wannan haramun ne. Tsoro da ake cewa khawfu shaitan shine ka gagara gaya wa wani gaskiya saboda kana jin tsoronsa. Ka gagara me? Faɗa wa wani gaskiya, ko ka gagara aiwatar da abin da ka san shi musulunci yake so a yi saboda tsoron wani, saboda tsoron matarka, ko saboda tsoron mai gidanka, ko tsoron siyasarka, tsoron wani abu ya sa ka gagara aiwatar da abin da ka san shi Allah yake so a yi. Irin wannan tsoro shi ake cewa me? Khawfu shaitan. Shine wanda Qur'ani ya ce inna ma zalikum shaytanu yukawwifu awliyahu.
إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين.
Allah madaukin sarki ya ce innama zalikum shaitan, abun sani kawai shaitan ne yukawwifu awliya'ahu, ay yukawwifukum bi awliyaihi, yake tsoratar da ku waliyansa. Allah ya ce fala takafuhum, kar ku ji tsoron waliyan shaitan, wa kafuni, ku ji tsoro na, in kuntum mu'minin, in kun kasance masu imani. Saboda haka shi irin wannan tsoro haramun ne, ka gagara aiwatar da abin da Allah ya ke so ka yi saboda tsoron wa? Saboda tsoron wani. Ka gagara gaya wani gaskiya saboda kana jin tsoronsa, wannan haramun ne a wajen malaman aƙida. Akwai kuma tsoro da yake zama shirka, shine tsoro da ake cewa kaufu sirri. Me ake cewa kaufu sirri? Ka ɗauka cewa wani yana iya yin wani kulumboto ya cutar da kai ba da izinin Allah maɗaukin sarki ba. Irin tsoron da mutane ke ji na bokaye, irin tsoron da mutane ke ji na malaman tsubu, kawai kaga wani duk ana tsoronsa a anguwa wai saboda boka ne, yana gani har hanji, in ya ma tofi ma kana iya mutuwa. Alhali ƙarya ce, maganar banza da wofi ce, babu abin da zai iya maka in Allah maɗaukin sarki bai mai ba, bai iya amincewa ba. Da a ce wayannan matsafan da wayannan bokayen suna iya cutar da wani, da duk ire-iren mu yanzu ba mu duniya. Ko da muna duniya, ba mu duniya, saboda mun shaƙe musu wuya, mun haɗa su da bango, mun hana su sakewa.
Mun tabbatar wa duniya su arna ne, sun gagara kare kansu. Ko mutane suna ta ganewa, kwastomomi suna raguwa. Da suna da hanyar da za su iya wani kulumboto su jeho a ce mun mutu, da tuni ba mu duniya, da watakila za su iya kai mu jahannama ma sun daɗe da kaiwa. Amma da yake duk ƙarya suke yi, ba waliyan gaskiya ba ne, duka fake ne, duka forgery ne, duka they are not original but rather they are just photostat copy. Wannan yasa babu abin da za su iya yi. Kuke ganin malaman suna rayuwa a bayan ƙasa. Ka ɗauka kawai wani na iya shirya wani kulumboto ya maka, ko wannan maye ne zai iya kama maka kurwa kawai ka tsorita. In ma sarkin mayu ne, ƙarya yake. Riƙe a'udhu bi kalimatin lahi tammat min sharri ma khalaq, ka gama da matsiyaci, ba abin da zai yi maka. Ka riƙe azkar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karantar. Shi irin wannan tsoro idan ka ji shi, shi wannan tsoron shirka ne. Shi ake cewa me? Shi ake cewa kaufu sirri. To tsoron da Annabi Musa ya ji a wannan aya kaufu ɗabi'a ne wanda ya halatta, bai saba wa Allah madaukin sarki ba. Sai Allah madaukin sarki ya ce mai a gaba, Alaramma?
إلا من ظلم ثم بدل حسنا بعد سوء فإني غفور رحيم.
Allah ya ce ba ku manzanni ne in kuna gabana kuke jin tsoro ba. A in kaga mutum ya ji tsoro a gabana, to sai irin mutanen da suka yi zalunci a nan rayuwar duniya. Illa man zalama, malamai suka ce wannan istisna'i din istisna'i ne munqadi, sai dai wani wanda ba annabi ba wanda ya yi zalunci a cikin bayan ƙasa, ya yi mummunan aiki a madadin me? A madadin kyakkyawan aiki. To wannan shine wanda in ya zo gabana zai tsore ta, zai razana, in ji Allah madaukin sarki. Allah ya ce amma duk da haka in ya tuba shi din ma, fa inni gafurur rahim, lalle ni mai gafara ne mai jin kai ne. Allah ka gafarta mana. Wannan shi yake nuna maka faɗin rahama da gafara ta Allah madaukin sarki. Duk laifin da kai wa Allah, abinda ba a so ka mutu baka tuba ba, amma matuƙar ka tuba ka koma zuwa ga Allah, ka lallashi Allah, Allah madaukin sarki a shirye yake yi me? A shirye yake ya ainihin wato gafarta maka. Allah ka gafarta mana baki ɗaya. Ba za ku manta da kissan mutumin da ya kashe mutum 99 ba shi kadai. Shi kadai dan ta'adda ne, sai da ya kashe mutane 99. Daga baya imani ya zo mashi, ya je yana so ya tuba, sai ya ce a nuna masa malami ya fatawa. Sai aka yi rashin sa'a, maimakon a haɗa shi da malami sai aka haɗa shi da wani mai ƙoƙarin ibada, mai ƙoƙarin bauta ne amma ba malami ba ne, amma ga ƙoƙarin ibada an ɗauka malami ne. Ya zo ce aka ramaka Allahu, tambaya zan yi. Ce me tambayar ka? Ya ce ni da kake gani na nan ɗan ta'adda ne, ya zuwa yanzu na ƙirga na kashe mutum 99, to amma ina so in tuba, Allah zai gafarta mun? Wannan mai ƙoƙarin bauta kalle shi ce baka da hankali, ka kashe mutum 99 ka ce Allah ya gafarta maka, to su wayanda ka kashe ya za yi da su? Wannan ɗan ta'adda ya shure ce kenan Allah ba zai gafarta mun ba. Ya ce to ta Allah zai gafarta maka? Ya ce to me amfanin tuba tan Allah ba zai gafarta mun ba? Sai ya zara takobin shi sai ya sare kan malami, ya ce bari in cika su zama 100. Bahaushe ya ce ƙaramin sani kukumi ne, to wani lokaci yakan zama ajali, dan shi wannan ba kukumi ya zama masa ba, shi wannan a wajensa ƙaramin sani ajali ya zame masa. Daga baya wannan ɗan ta'adda har yanzu kuma dai sai ya ji so yake tuba, sai ya ce a ƙara nuna masa wani malami. To yanzu wannan karan an yi sa'a an haɗa shi da malami wanda ya karatun addini. Ya ce Allah gafarta malam, na kashe mutane 100 cif cif, ina so in tuba, Allah zai gafarta mu? Malami ya ce Allahu akbar, wannan ɗan ƙaramin zunubin naka an kwatanta shi da rahamar Allah ai bai taka karya karya ba, maza gaggauta ka tuba, Allah zai karɓe ka. Wannan ɗan ta'adda ya ce alhamdulillah. Nan take tuba zuwa gaba, zuwa ga Allah. Sai malami ya ce to shawarar da nake baka, ka tashi daga garin nan, 'yan ta'adda sun yawa, ka koma gari kaza, gari ne na mutanen kirki, ka ci gaba da rayuwa a can. Da wannan ne malamai suka ce duk sabon da kake yi in ka tuba, abokanka na yin wannan sabo din ka fita daga group ɗinsu, ka canja abokai, matuƙar kana cikin su sai sun maida ka ruwa. Idan kana shan giya sai ka tuba, to abokanka da kuke shan giya tare da su ka fita daga cikin su. Idan ba haka ba duk sanda kuka zauna za su ɗauko wata gulda mai sanyi tana zufa, tun kana kallo kana haɗa yawo sai su ce to menene, ka ɗan haɗa kofi guda ɗaya mana. Ƙarshen baka yi sa'a ba sai an gudu ta koma ina? Gidanta na tsamiya. Idan akwai wani group ɗinku na mazinata sai Allah ya taimake ka ka tuba, ka fita daga cikinsu. Domin in kana cikinsu duk sanda suka zauna za su yi taɗi, za su yi taɗin zina da wani ya je ne, na yi zina da wata yarinya kaza da wata kaza, da irin wannan ne za su sake tsokano maka sha'awar zina. Idan baka yi sa'a ba sai an gudu ta koma gidanta na tsamiya. Idan a ofis kake, wasu kuna haɗa kai da su kuna yin cuwa-cuwa, sai Allah ya sa kai ka tuba, to ka fita daga cikin group ɗinsu. Idan baka fita daga cikinsu ba sai sun maida ka ruwa. Nan take wannan mutumi ya kama hanya don ya bar wannan gari na mutanen banza ya tafi wancan gari na wasu irin mutane, na mutanen kirki. Ashe ajali ya riga ya zo.
Yana kan hanya bai kai garin ba, mala'ikan mutuwa ya zara ransa, sai gawa ta faɗi a ƙasa. Yana faɗi yana mutuwa, mala'ikun rahama suka danno da gudu, mala'ikun azaba suka zo. Kowa yana cewa nashi ne. Da rigima ta kaure tsakanin mala'ikun rahama da mala'ikun azaba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai Allah ya turo ni mala'ika a matsayin alƙali ya shari'a tsakaninsu. Wannan mala'ika ya kalli mala'ikun azaba ya ce me yasa kuka ce naku ne? Suka ce lam ya'mal khairan qaddu, tunda yake bai taba aikata alkhairi ba, tsiya kawai yayi a rayuwar shi. Mala'ikun rahama, me yasa kuka ce naku ne? Suka ce ja'a ila Allahi ta'iban, ya zo wa Allah yana mai tuba, mu hujja mu kawai kenan. Sai wannan mala'ika ya ce to a gwada da ƙasar da ya fito ta mutanen banza da inda zai je ta mutanen kirki, ina ya fi kusa? Duk inda ya fi kusa a haɗa shi da mutanen wurin. Da aka gwada sai aka samu ya fi kusa da ƙasar mutanen kirki da taka ɗaya, ko ma ta wajen kunnensa ne kawai ya ɗan shiga cikin ƙasar da ta mutanen kirki. Nan take aka ce to Allah ya gafarta masa, a ɗauke shi a tafi da shi aljanna. Wasu malamai suka ce tsakaninsa da garin mutanen kirkin ya fi nisa, amma da yake Allah maɗaukin sarki ya karɓe shi, ya karɓi tubarsa, sai ya sa ƙasa ta ɓangaren garin da mutanen kirkin suke ce ta takure wuri ɗaya ta matse, ta can wajen da mutanen banza take ta yi kamar sifirin, ta ƙara ja, ta ƙara tsayi. To da aka auna sai aka samu ya yi sikelin, ya tsallake sikirinin sai ya fada cikin yan aljanna. Wannan shi yake nuna maka yadda Allah maɗaukin sarki yake karɓan bawa idan bawa ya tuba ya koma zuwa ga Allah. Ya ku bayin Allah, mu tuba mu koma zuwa ga Allah, Allah ka gafarta mana. Shi yasa Allah ya ce fa inni gafurur rahim. Sai Allah ya ce mai a gaba larama.
وأدخل يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء في 9 آيات إلى فرعون وقومه إنهم كانوا قوما فاسقين.
Yanzu ga aya guda an bashi, to sai Allah ya ƙara masa aya ta biyu. Allah ya ce wa adkil yadaka fi jaybika, ka shigar da hannunka cikin wuyan riganka. Wai ai fi jaybi qamisika, wato an ce jayb shine wuyan riga ta inda kai yake fita, ta wajen da yake fuskantar ƙirji. To ka shigar da hannunka ta wannan wurin, inji Allah madaukin sarki. Takhruj bayda, in ka fidda hannun, hannun zai rinka yin haske kamar security light. Da ya sa hannunsa a ciki, da ya zaro hannun sai a ga hannun yana haske kamar yadda security light take haskawa. Allah ya ce min gairi su'in, ba tare da wani ciwo ne ya samu hannun naka ba, ba ciwon baras ba ne, ciwon kuturta ne ya samu hannunka. Domin kuturta in ta kama mutum hannun yakan yi farisal saboda yakan zama ba jini. Ba ciwo ba ne, wata mu'ujiza ce da Allah maɗaukin sarki ya baka. Allah ya ce fi tis'i ayatin, wayannan ayoyi guda biyu kenan cikin ayoyi guda tara da muka baka, inji Allah Maɗaukakin sarki, da za mu baka ila fir'auna, zuwa ga fir'auna wa qaumihi, da mutanensa. Allah ya ce innahum, lalle fir'auna da mutanensa, kanu qauman fasiqina, sun kasance mutane fasikai. Kenan kun ga Allah ya ce ga ayoyi guda biyu an ba Annabi Musa cikin ayoyi guda nawa? Cikin ayoyi guda tara. Shi yasa Allah madaukin sarki ya ce walaqad ataina Musa tis'a ayatin bayyinat.
ولقد آتينا موسى 9 آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا.
Qala laqad alimta.
قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مثبورا.
Allah ya ce wa laqad ataina Musa tis'a ayatin bayyinat. Haƙiƙa mun ba Annabi Musa ayoyi bayyanannu guda tara, inji Allah madaukin sarki. Allah ya ce fas'al bani Isra'ila, ka tambayi bani Isra'ila, iz ja'ahum, yayin da Annabi Musa ya zo musu da wayannan ayoyi, faqala lahu fir'auna, sai fir'auna ya ce da Annabi Musa inni la azunnuka ya Musa mashura. Ya Musa, ni fa ina zaton ka fa kai wanda aka sihirce ne. In ji wa? In ji fir'auna ya faɗa wa Annabi Musa cewa wai an sihirce Annabi Musa. Ƙala, buɗe bakin Annabi Musa sai ya ce da fir'auna laqad alimta ma anzala haula'i. Haƙiƙa ka sani kai fir'auna, babu wanda ya saukar da wayannan ayoyi da na zo da su Illa rabbi samawati wal ard, face Allah madaukin sarki ubangijin samai da me da ƙasa. Basair, yadda wa'annan ayoyi za su zama ainihin wato abun lura, wato abun lura ga mutane. Sai Annabi Musa ya ce wa inni la azunnuka ya fir'auna, lalle ni na tabbatar. Shi fir'auna can ya ce yana zato ko? To shi Annabi Musa nan tashi ba zato ba ne. Lalle ni na tabbatar lalle kai fir'auna masbura halakakke ne. To wasu ayoyi ne cikon ayoyi guda bakwai? Nan ga ayoyi guda biyu an ambata. Sauran ayoyi guda bakwai da aka ba Annabi Musa su ne wa'inda Allah maɗaukin sarki ya faɗe su a cikin suratul Arafi, inda ya ce walaƙadi akazna ala fir'auna bisinina wa naqasin min samarati.
ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين ونقص من الثمرات لعلهم يذكرون.
Mu je gaba, mu je gaba.
فإذا جاءتهم الحسنة قالوا لنا هذه وإن تصبهم سيئة يطيروا بموسى ومن معه ألا إنما طائرهم عند الله ولكن أكثرهم لا يعلمون.
To ya kai.
فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين.
Waɗannan su ne cikaton ayoyi guda bakwai da Allah maɗaukin sarki ya ba Annabi Musa. Allah ya ce walaƙadi ataina walaƙadi akazna ala fir'auna bisinina, haƙiƙa mun kama mutanen fir'auna da shekaru na yunwa. Haka nan Allah maɗaukin sarki ya haɗa su da wata irin yunwa ta bala'i, yunwa ta rinƙa kashe mutane ba ji ba gani. Suka zo suka sami Annabi Musa suka ce ya kai Musa, ka roƙa mana Ubangijinka, in ya yaye wannan bala'i aka samu ƙoshi za mu yi imani da kai. Annabi Musa ya ce to ya Allah, mutanen nan sun roƙi a yaye musu wannan bala'i za su yi imani. Sai Allah ya yaye wannan bala'i, aka kawo abinci, kowa ya sha girki ya ƙoshi, wanda ya komaɗe ya tada komaɗa, kowa da wanda ya molake duk ya mimmiƙe, komai ya tafi daidai. Annabi Musa ya ce ku yi imani, suka ce wallahi ba za su yi imani ba. Sai Allah ya ce to a turo aya ta biyu. Menene aya ta biyu? Shine na qasim minas samarati. Duk shukar da suka yi sai Allah madaukin sarki ya hana shukar ta yi, ya zama babu me, an sake samun matsala ta ƙara dawowa, shine babu abinci. Aka sake shiga matsalar abinci, ana awu sai an yi tafiya mai nisa a nemo inda za a samu abin da za a ci. Kowa ya wahala ya tagayyara, aka shiga uku, aka shiga matsala. Suka sake dawa suka ce ya Musa, yanzu dai mun gane kuskurenmu, ka roƙa mana Allah wannan bala'i a janye shi, amfanin gona ya rinka kaiwa, mun ma alƙawari za mu yi imani. Annabi Musa ya ce ya Allah, to ga mutanen nan sun dawo sun ce an yaye wannan bala'i za su yi imani. Ya Allah, ka yaye wannan bala'i ko za su yi imani. Allah ya ce a yaye bala'in. Aka yaye, shuka ta kai, kowa ya girbi, komai ya tafi daidai. Annabi Musa ya ce to ya alƙawarin da kuka yi wa Allah maganar imani? Suka ce wallahi su ba su shirya imani ba yanzu. Mun samu aya guda nawa? Biyu ko? Na'am. Allah madaukin sarki ya ce to tunda abin ne ya zama haka, fa arsalna alaihim dufana. Allah sai ya ce ai musu mamakon ruwa, ruwa ya ci garin. Aka rinka sheƙa ruwa, ruwa ya ci gidaje, ya ci gonaki, cikin ɗakin ka ruwa ya cika, in zaka sauko da kan gado sai dai ka tsumbulo a cikin ruwa. Tsakar gida ko ina ruwa ne, mamakon ruwa ya cika garin gaba ɗaya. Ƙarshe aka shiga bala'i, gidaje na rushewa, kowa rasa inda zai sa kansa. Suka ce kai abun nan fa yayi zafi, ba kunya ba tsoron Allah, sai ga sun ƙara dawowa. Suka ce ya Musa, to bala'i fa yayi bala'i, ba mu san abun haka zai zama ba. Yanzu dai mun yadda idan ka roki Allah ya janye wannan bala'in, to mun yadda za mu yi imani, mun maka alƙawari. Kun tabbatar za ku yi? Mun tabbatar za mu yi. Annabi Musa ya ce ya Allah, a janye wannan ruwa, sun ce za su yi imani. Allah ya sa aka janye ruwa, ƙasa ta koma normal, kowa ya je yana taka tsandaure. Aka ce ya magana imani? Suka ce ba mu da hankali ne za mu yi imani da Allah da ba mu gani ba. An samu aya guda nawa? Farsana alaihim dufana. Da suka sake bijirewa sai wal jarada, sai Allah ya ce a turo musu fari. Kawai sai aka turo fari. In kana tafiya kan hanya fara na mangare maka fuska. Gari ya cika da fara, ko ina fara, amfanin gona, ciyawa, duk wani abu kore fara ta cinye shi. In ka fito kan hanya fara ce kaman guguwa tana tashi, baka iya yawo a cikin gari.
Kai bala'i yayi bala'i fa, suka zo suka ce ya Musa ud'u lana rabbaka bima ahida indaka, ka roƙa mana Ubangijinka da alƙawarin da ya maka nan na kai annabinsa ne, la in kashafta anna rijza lanu'minanna bika laka, matuƙar ka yaye mana wannan bala'i mu maka alƙawari za mu imani da kai. Annabi Musa ya ce karfa a yaye ku kin imani har ku kai ga lokacin da Allah zai jarrabe ku. Suka ce mun yi alƙawari yanzu kan an gama. Annabi Musa ya koma wajen Allah ya ce ya Allah, har yanzu dai ina kamun kafa, ina lallashi a yaye wa mutanen nan wannan bala'i, sun ce za su yi imani. Allah ya ce to a yaye fara. Aka yaye fara, gari ya koma normal. Annabi Musa ya ce a labarin alkawarin da kuka yi mana? Suka ce su fa suna nan kan bakarsu, magana imani ba su shirye yi ba, ba wanda ya sa su yi. Bahaushe ya ce Yahudu Eh, tuba babu.
Tuba babu.
To wa'annan asalin Yahudawa kenan. Shine fa arsalna alaihim dufana wal jarada. Da suka sake bijirewa Allah, wal qummala, sai Allah ya turo musu kwarkwata. Kwarkwata, kaji wani bala'i. Kowa ka gani soshe soshe yake, mutum yana kirtar jikinsa jini yana zuba. Saboda me? Kwarkwata. In ka zo za ka kwanta akan gado baka ganin katifa, kwarkwata ce kawai. Fulo kwarkwata, in ka rataye riga kwarkwata ko ta ina. Kai bala'i yayi bala'i fa, har taurin kansu suka ƙara dawowa. Suka ce ya Musa, ka roƙa mana Ubangijinka, idan aka yaye wannan bala'i wallahi za mu yi imani. Annabi Musa ya ce karfa a yaye ku ƙin imani. Suka ce mun ma alƙawari yanzu kan an gama. Annabi Musa ya ce ya Allah, wayannan mutane sun tuba sun ce ka yaye musu bala'i za su imani. Allah ya ce ba matsala, bari a yaye. Allah sarkin haƙuri. Aka yaye bala'in, aka ce ku yi imani, suka ce wallahi ba za su yi ba.
Waddama.
Wadda fadi'a. Daga nan sai Allah ya turo musu kwaɗi. An san kwaɗo? To kwaɗi aka cika garin da su. In ka zo za ka kwanta kan gado ka samu kaman kwaɗo 250 akan gadon. In za ka sauko ɗaki ba inda za ka taka kwaɗi ne. Kan hanya kwaɗi ne. In ka cire riga ka rataye kwaɗi su cika aljihu rigar. In ka aje hularka kwaɗi su cika. Mace in ta ɗora girki tana aje tukunya kwaɗi za su yi tsalle su cika tukunyar. To ya za a yi da wa'annan kwaɗi? Bala'i ya zama bala'i kenan. Suka ce kai lamarin nan fa yana da wahalar sha'ani, mu sake koma mu lallashi mutumin nan. Suka sake dawo wajen Annabi Musa, suka roƙi Annabi Musa cewa fa a taimaka musu, idan aka yaye wannan bala'i to yanzu kan sun yadda za su yi imani. Annabi Musa ya ce karfa a yaye ku yin imani. Suka ce wallahi sun yi alkawari yanzu kan aka yaye an gama. Annabi Musa ya ce ya Allah, yanzu kan sun zo min da alkawari na ƙarshe cewa za su yi imani ba za su sake komawa ruwa ba. Allah ka yaye wannan bala'i. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ba matsala. Allah ya janye wannan bala'i. Gari ya koma lafiya, ka nemi kwado ba inda za ka gan shi in ba ruwa ka je ba. Da gari ya koma lafiya aka ce su yi imani, suka ce haba su ai wannan bai bata mata so ba, kafirci yanzu aka fara, suna nan kan bakansu.
Waddama.
Mun samu aya shida ko?
Na'am.
To waddama, sai aka turo musu aya ta bakwai. Menene aya ta bakwai? Duk ruwan garin Allah ya ce ya zama jini. Ruwa ya koma me? Ana iya shan jini? Ana iya dafa abinci da jini? To yanzu ruwa ya koma jini gaba ɗaya, ba ruwan sha ba na girki. Saboda haka kishin ruwa, kowa ka gani baki ya bushe. Aka rinka mutuwa saboda kishin ruwa na bala'i a wannan lokaci. Da bala'i yayi bala'i, suka zo suka sami Annabi Musa suka ce to kaga duk ayoyin da ake kawowa da masu dan sauƙi sauƙi ne, ba mutuwa ake ba, wahala ake sha. To amma yanzu wannan fa in ba gaugawa kai ba ka roki Allah gaba ɗaya mutuwa za a yi. Mun tabbatar maka da yanzu mun yadda ba abin bauta da gaskiya sai Allah, za mu yi imani. Ka roki Allah ruwanmu ya koma normal mu ci gaba da sha. Allah ya sake, Annabi Musa ya sake koma ya roki Allah, ya ce ya Allah a yaye musu wannan bala'i. Idan aka yaye musu wannan bala'i sun yi alkawari na ƙarshe za su yi imani. Ruwa ya koma garariya garau, suna ganin ruwa ya koma garariya garau, aka ce su imani, suka ce wallahi ba za su yi imani ba. To a nan ne Allah ya fusata da su, ya ce falamma asafunan taqamna minhum.
فلما آسفونا انتقمنا منهم فأغرقناهم أجمعين.
To a nan ne Allah ya fusata da su, Allah ya ce falamma asafuna, yayin da suka fusatar da mu inji Allah. Allah ya ce in taqamna minhum, sai muka maida martani, muka yi ramuwar gayya akan su inji Allah. Wanda Allah ya maida wa martani zai kai labari? Ba zai kai labari ba. Ya aka da su? Allah ya ce fa agaraqnahum ajma'in, muka nutsar da su, muka notar da su a cikin ruwa gaba ɗaya, kowa ya huta. Aka yi ƙurin kus, aka dulmuyar da su a cikin ruwa in ji Allah madaukakin sarki. Allah ka gafarta mana. Shi yasa Allah ya ce fi tis'i ayatin ila fir'auna wa qaumihi innahum kanu qauman fasiqina. Sai Allah ya ce mai a gaba larama.
فلما جاءتهم آياتنا قالوا هذا سحر مبين.
Allah ya ce falamma ja'ahum ayatuna, yayin da ayoyinmu suka zo musu, mubsiratan, ayoyi masu nuna wa mutane gaskiya, masu haska wa mutane hanya, dalla dalla, qarara qarara, me suka ce? Sai suka ce haza sihirun mubin, wannan sihiri ne bayyananne. Wai duk abin da Annabi Musa ya rinka kawo musu na ayoyi da mu'jizozin nan da muka ƙirga guda tara, sai suka ce wannan sihiri ne gaba ɗaya. To ya aka yi da su a wannan lokaci, alarama?
وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا.
Wani aiki sai Allah.
فانظر كيف كان عاقبة المفسدين.
Allah ya ce wa jahadu biha, da gangan suka yi jayayya da wayannan ayoyi, suka kareta wayannan ayoyi da aka kawo musu. Wastaiqanatha anfusuhum, alhali a cikin zuciyarsu sun sani, suna da yaƙini cewa wannan ayoyi daga wajen Allah ne. Allah ya ce zulman, saboda zalunci, wa uluwa, da taurin kai. Allah ya ce to fanzur, duba ha gani, kaifa kana aqibatul mufsidin, yaya ƙarshen masu ɓanna ya kasance. Allah ya halakar da Fir'auna da jama'a su gaba ɗaya. Allah ta'ala ka tseratar da mu, Allah ka gafarta mana. Shugaban kwamitin marayu, sakataren ƙungiya na jiha, yana sanar da cewa gobe za a ci gaba da sikirinin wato ainihin marayu a wannan makaranta da ke nan Demsawo. Me sunan makarantar? Makarantar Nurul Islam. A nan za a ci gaba da sikirinin gobe in Allah ya kai mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.